آمن يا قوم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. الله الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu damar kawo wannan ziyara a wannan gari na Suleja, a wannan jiha ta Niger, a kuma cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin watan nan da ba a gani sai dai a ta lissafawa, watan Nasara 'yan mishan. Yau muna 20 ga watan uku, shekara ta 2025. Bara cikin amincewar Allah mun kawo irin wannan ziyara. Gashi Allah cikin yardarsa ya tsawaita rayuwarmu, bana ma mun samu damar kawo irin wannan ziyara. Ina addu'a Allah ya ƙara mana tsawon rayuwa yadda baɗi da baɗi ta gaba da baɗin baɗaɗa duk za mu zo mu sake kawo irin wannan ziyara. Ba dogon wa'azi za mu yi ba, dama ziyara ce ta yan'uwantakar musulunci. Mu zo a gaisa, yi wa juna sallama, sannan mu juya birnin tarayya Abuja saboda tafsiri na yamma da ake gabatarwa. Amma darasinmu na yau a Suleja yana da take. Taken darasinmu a yau shine laifin wane ne? Me taken darasinmu? Laifin wane ne? Ya kamata a gano mai laifin. Allah ya ba mu ikon gano shi. Shi kuma mai laifin Allah ya ba shi ikon gyarawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya auri mata na ɗaya har guda 12. Mata nawa? Guda 12. Guda biyu a cikinsu, ba 12 ba, 13. Mata nawa? 13. Biyu a cikinsu Annabi ya rabu da su tun ba su yi kwanciyar aure ba. Saura nawa? Saura 11. Biyu a cikin sun rasu tun Annabi yana da rai. Saura nawa? Saura tara. Wannan tara su suke gwagwarmayar zaman kishiya da kishiya. Har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu, ya bar su a duniya, su suke masa takaba. Mata tara a gida. A? Mata tara a gida kuma aka zauna lafiya. Ko kuma yau mata biyu a gida, gidan ya zama filin dambe. Biyu aka ga zaman lafiya. Can kuma tara an yi ne, an zauna lafiya. To wai me ya jawo haka? Me yasa mu in dai mata a gida suka wuce guda ɗaya, suka kai biyu, to ba zaman lafiya a gidan? To me yasa ba a zauna lafiya ba? Laifin waye?
Laifin mai gida? Ba yanzu nake so ba an zan ba. Laifin mai gida? Laifin uwar gida? Laifin amarya? Oh, mai gida laifinsa ne. Uwar gida ba ta da laifi. Amarya ba ta da laifi. Na'am, to za mu fahimci haka a cikin lacca. Wataƙila za mu sake maimaita tambayar bayan mun gama yin lacca ne. To amma na ne. Wai tambaya, waye ya ce a rufe da mata ɗaya? Allah shi ya ce haka. Kuna ga Allah zai kawo shari'a, amma shari'ar da ba ta da ma'ana, shari'ar da za ta cutar, shari'ar da ba maslaha, shari'ar da ba alheri ba ce. Kuna ga Allah zai kawo al'umma irin wannan shari'ar? Allah ba zai kawo al'umma irin wannan shari'ar ba. Duk abin da Allah ya shar'anta abu ne da zallan alheri ne a ciki, mafi karanci ka ce alherin ya fi rinjaye. In ba haka ba, ba a shar'anta wannan shari'a. Kenan ƙara mata mene ne? Alheri. Don Allah ne ce haka. Ba ni na faɗa ba. Ƙur'ani yake fankihu ma taba lakum minan nisa.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukakin sarki ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Ku aure abin da ya muku daɗi a zuciya, hankalin ku ya kwanta da shi, waɗanda kuka ji kuna ƙauna a ranku, minan nisa'i, daga mataye. Idan kun tashi auren, ba da ɗaya ake farawa ba. Ƙur'ani da nawa ya fara? Masna, biyu, wasu lasa, ko kuma nawa nawa? Ko uku uku. Wa ruba, ko kuma nawa nawa? Hudu hudu, in ji Allah. Liman ya auri biyu ko uku ko hudu. Ladan biyu ko uku ko hudu. Alarama biyu ko uku ko hudu. Kabiru Gombe biyu ko uku ko hudu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba, fa wahida, sai ku aure mata kwara ɗaya tallinta. Sai ga zama sai ka ce fasto da matarka guda ɗaya, kanka ankara ta zama ita ce uwarka, ita ce yayarka, ita ce matarka, ita ce ƙanwarka, ita ce ƙawarka, ita ce uwar ɗakinka, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce. Daga nan kuma sai da Allah ya abu na biyu, wa aka ce mai koyi da shi?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad. Akwai aya a Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle a cikin rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai kyakkyawan koyi a gare mu. Duk abin da muka ga Annabi yayi abu ne mai kyau, insha Allah mu koyi da shi, mu kwaikwaye shi. Yanzu muka ce Annabi ya auri mata nawa? Tara. Duk da mu ba ya gama auri mata tara ba.
Amma an yarda mu aure fiye da mace nawa? Fiye da mace ɗaya. Kenan auren fiye da mace ɗaya sunna ce ta wa?
Annabi Muhammad.
Ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu yi mu gane wannan? Duk lokacin da Allah yake magana da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko yake magana da shi annabin karan kansa, za ku gane ba mata ɗaya ce a gidan shi ba. Idan Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul, ka faɗa, li azwajika, gawa mata, ba li zawjatika ba. Da mace guda ɗaya ce, ya za a ce? Qul li zawjatika, ka faɗa wa matarka. Amma sai Allah ya ce me? Qul, ka faɗa, li azwajika, ga matanka. Kidan ba mata ɗaya ce a gidan ba, haka ne? Ana rama Allah ya sake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Nan ma Allah ya ce: ya kai wannan annabi, ka faɗa wa matanka, ba ka faɗa wa matarka ba. Ita ma wannan ayar ta nuna annabi ba mata ɗaya aura ba. Allah ya ce: annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce annabi shi ya fi cancanta masu imani su fifita maslaharsa akan maslaharsu. Wa azwajuhu, sannan matan annabi, ummahatuhu, iyaye masu imani. Matan annabi, ba wa zawjatuhu ummul mu'minina ba, wa azwajuhu ummahatu, matansa iyaye. Kenan mace ɗaya ce ko suna da yawa?
Suna da yawa.
Wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allah ya ce ba ku zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sahabbai, Allah bai yadda sanda annabi yake da rai ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka bayan mutuwarsa Allah bai yadda ku aure matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba har abada. Sai aka ce an tankihu azwajahu, ba a yadda ku aure matansa ba, ba a yadda ku aure matan shi ba, saboda ba mata ɗaya bace, matan suna da yawa.
Na'am.
An tankihu azwajahu, ku aure matansa. An gane karatun?
Na'am.
Idan da matan kuma Allah yake magana, sai ka fahimci ba ɗaya bace. Allah ya ce: ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce: ya nisa annabi, ya ku matan annabi, ba ya ke matar annabi ba, ya ku matan annabi. Kenan mace ɗaya ce ku suna da yawa. Ya ƙara cewa: ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Nan ma ya sake cewa: ya ku matan annabi, ba ya ke matar annabi ba. Wannan ayar ma ta nuna matan suna da yawa, ba mace guda ɗaya ba ce. Allah ya ce: wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah ce ya ku matan annabi ku zauna cikin ɗakunan ku. Ba ya ke matar annabi ki zauna ɗakin ki ba, ku matan annabi ku zauna ɗakunan ku. Wannan ya nuna matan annabi ce ko suna da yawa? Suna da yawa. Ina ganin waɗannan dalilan sun kai su gamsar da duk wacce take son gaskiya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri mata da yawa. Kamar yadda muka ambata, ya auri guda 13. Biyu sun rasu tun kamin manzo Allah ya kwanciyar aure da su, shi yasa ba a cika lissafa su ba. Abin nan biyu annabi ya rasu rabu da su tun kan su kwanciyar aure, shi yasa ba a cika lissafawa da su ba. Biyu sun rasu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Khadija bintu Khuwailid ta rasu annabi yana raye, da Zainab bintu Khuzaima. Annabi ya aure mata masu suna Zainab guda biyu, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Zainab bintu Jahash. To Zainab bintu Khuzaima ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu a ɗakinta. Duka da annabi ya aure ta, watan ta uku a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarta. Sai dai ta samu nasara babba, annabi ne ya mata wankan gawa, ya sa mata likafani, ya yi mata sallah, aka suturta ta. Ta samu babban rabo kuma ta samu ba? Kuma annabi ya ci gaba da yi mata addu'a a cikin rayuwarsa, saboda mace ce mai son talakawa, za ta yanka rago a gasa ta ba talakawa, ita kuma ta ci abincin da darajar sa bai wuce garin kwaki ba. Shi yasa ake ce mata ummul masakin, uwar talakawa, saboda take son su, take taimakon su. Wannan baiwar Allah ita ma ta rasu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran guda tara nan su ne wanda Qur'ani yake magana a kansu. To idan annabi aka ce mai koyi da shi, annabi kuma ya aure bai da mace ɗaya, menene na zafi idan muka koyi da annabi muka aure fiye da mace ɗaya? Ban ga abin kai rana a nan ba. Idan mai yadda annabi nan shi ne abin koyi, Allah ya fi son sa fiye da kowa, duk abin da annabi ne ya yi abu ne mai kyau, kuma haka annabi ya yi, menene laifi idan musulmi ya aikata? Dan me za a samu rikici? Bayan wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya nuna mana wato auren fiye da mace ɗaya yana ƙara wa mutum daraja. Manzon Allah ya ce mafi alheri a cikin ku shine aksarukum nisaa, wanda fi ku yawan mata shine mafi alheri. Shi yasa annabi Allah ya bashi dama ya aure mace guda nawa? Tara. Mu aka ce mu tsaya nawa? Hudu, dan matansa su fi namu yawa, ya zama shi fi kowa alheri a duniya. To ba nan ya tsaya ba, haka mu ma mai mata huɗu ya fi mai mata uku alheri a wajen Allah, mai mata uku ya fi mai mata biyu, mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya tan tan. A?
Na'am.
Mai mata ɗaya abokin goro, amma duk da haka ya ɗanɗana goro a ajin su shine monito. Shi mai mata ɗaya. Shi goro bai ɗara kowa ba, he is just a zero behind a decimal point. Ba sani ko an gane wannan. Kenan aure yana ƙara mai daraja, yana ƙara girma, yana ƙara kwarjini. To me yasa idan aka aure fiye da mace da yake rigima? Na'am. Wani lokaci akan samu laifin mai gida. Wani lokaci akan samu laifin mai gida. Ya za a samu laifin mai gida? Akwai mai gidan da ya haɗa rikici a gidansa tun ba kamin amarya ta zo. Tun yana zuwa wajen neman ta. In amarya ta sha kwalliya, ta sha ado, ta ɗan fito ɗan gilu-gilu haka, ta ɗan shafa turare, ta zo ana ɗan taɗi haka, sai santin taɗi sai ya ɗebe shi, sai ya fara maganganun da ba su dace ba. Sai amarya, kin san wani abu kuwa? A kin gani uwar gida na yau shekara mu 13, amma billahi lazi ina gaya miki abin da ke cikin raina, ni ji nake kamar ma yanzu ne zan yi aure. Yana faruwa ko ba faruwa? Dan da bari tambaye ku, wannan zai sa amarya ta girmama uwar gidan ko zai sa ta daina ta? Idan amarya tun kafin ta zo ta rena uwar gida, za a zauna lafiya? Waye shuka wannan matsalar?
Ita kuma ta ji daɗi da yake dudu sakare ce, ba ta sanar da za a ƙaro wata, ita ma haka za a mata ba. To dudu sakare ce ba ta da wayo. Allah da gaske kake? Shi kuma sai ƙara gyara zama, ya ce saurara ki ji ta sallah, billahi da zai kika ji na gaya miki magana, to daga kokon zuciya ta maganar da to shi gida sai ta buɗe baki ta ana soyayya, ba ta san rashin hankali yake yi ba. Yanzu wannan tun kamin amaryar ta zo ya yi poison ɗin zuciyarsa. To wai laifin me take maka ne? Ba wai wani laifi take mun haka ba. Matsalar ta dai ba ta iya abinci ba. Abinci da ta iya irin wanda ake zamanin daɗi da irin su tuwo miyar kuka da kuɓewa. Amma irin abinci irin na zamani, irin su samosa, irin su Pringles, irin su sausage, irin su ita kuma ta ji daɗi ta kirkire da dariya. Ta ce wannan shine kawai matsalar. A ba ita kaɗai ce matsalar ba. A ta ɗan dress ɗin da bata iya ba. Bata san yadda ake sa English wears. Ko bata san yadda ake sa English wears ba. Kullum babu abin da ta iya banda ɗaura zani da sa dogon riga kamar za ta je limanci. To tun daga nan amaryar Allah Allah take ta ga wannan matar da aka ce bata iya abinci ba, bata iya ado ba. Ita abin da yasa take so ta ganta da idanun da za ta kalle ta, ba da idanun da girmamawa ba. Wani mijin kafin a yi auren ya rinka wani luku-luku da wani munafuce-munafuce, ba zai iya fitowa frankly ya tattauna da uwar gidansa ya gaya mata ga maganar aure da zai yi, ga yarinyar da zai aura, ga halayenta da ya gani masu kyau har yasa zai aure ta, ya kuma ba ta kwanciyar hankali. Ina tabbatar miki aurenta ba zai canja alaƙa ta da ke ba, aurenta ba zai taɓa soyayyar mu ba. Za mu ci gaba da zama na mutunci da girmama mu tarbiyyanci junanmu. In ta zo bai wuce ta zama mana helping hand da za ta ƙara taimaka mana wajen mu ga mun gina family ba. Saboda shekaru na da mataki da na kai na rayuwa bai kamata in ci gaba da zama da mata ɗaya ba. Ya zauna da ita a tattauna, amicably, a fahimci juna. Ba zai yi wannan ba. Sai dai uwar gida ta ji wani labari a can, can ta ji wani sabon labari ba irin wannan ba. In ya shigo shi kuma ne wani duku-duku, sai ka ce wani ɗan munafiki munafiki haka. Wannan zai sa tun kamin a yi auren uwar gidan za ta zama ba ta da me, ba ta da confidence a kan shi. Ta fara sussuno zalunci da rashin gaskiya a cikin harkar. Wannan zai sa hankalin ta ya kwanta? Hankalinta ba zai kwanta ba. Kuma laifin waye? Laifin da gidan. Idan aka yi auren ana ji ana gani ya ɗaurewa ba ya gindi. Idan rigima aka yi ko ta matsala aka yi, da ya zo shari'a, kai ka san shari'a babu adalci a ciki. Allah madaukin sarki me yake yi? A yi adalci. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Allah ya ba Allah rama ya ba mu ta cikin suratul Nisa'i, to ba mu ta cikin suratul Ma'ida.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To dawo kasa, ya dawo da inna ja'alnaka khalifatan.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Duka ayoyin da Allah Rahman ya karanta suna umarni ne da adalci. Suna umarni da adalci. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka yi imani, kunu qawwamina bil qisti, ku zama masu tsayuwa da adalci. A suratul nisa'i kenan. Amma idan sai ce ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Ya ku da suka yi imani, ku zama masu tsayuwa don Allah, ku ba da shaida da adalci. Ke Allah ma ce idilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shike kai mutum kusa da tsoron Allah. A inda kake shugabanci, kamar yadda mai gida yake shugabanci a gidansa, sarki yake shugabanci a garinsu, gwamna yake shugabanci a jiharsa. Allah ya ce wa Annabi Dawud, ya Dawud, ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka khalifa, shugaba a cikin ƙasa, to fa hukum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, yaji Allah. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi san zuciya, fa yudillaka an sabilillah, san zuciya zai batar da kai daga hanyar Allah. Kenan wane ne ke adalci? Na'am. Ki je wani gidan ki ga yadda ake hukunci. An yi rigima tsakanin amarya da uwar gida, to ayi bayani, ayi bayani. Shi ne alƙali. Amarya ta ɗauko bayani, ba ita ce ba, ta menene menene, ta fashe da kuka. Kira ishiru ishiru da kin san kira kuka zaki sa da kuka ni ba. Za ta ɗauko hanyar adalci. Ita kuma ta ji ƙarfin gwiwa, ta shishirya ƙarairayi gaba ɗaya. In ta gama shiryawa, uwar gidan za ta yi magana, ta ce ba fa haka aka yi ba, ke rufe wani baki, ai na san ki, na san halinki, duk abin da aka faɗa da zaki iya aikatawa. A musulunci ya halatta kai hukunci ka ji ɓangare ɗaya baka ji ɓangare ɗaya ba? Bai halatta ba. Idan za ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu, dole bayan ka saurari wannan ɓangaren, ɗaya ɓangaren ma kai me?
Saurare shi.
Ka saurari amarya ta yi aman duk abin da take so ta faɗa a wurin. Ita wani gida za ta yi magana, ka ce wata rufe mutane baki, ai ka san halinta, duk abin da aka faɗa za ta iya aikatawa. Na'am, duk abin da aka faɗa za ta iya aikatawa, amma ta aikata ko ba ta aikata ba? Yanzu abin da ake so a tabbatar kenan. Shi kuma wannan ba za a tabbatar da shi ba sai an yi bayani dalla dalla, an ba ta dama ta kare kanta, an ba ta abin da ake cewa fair hearing, fair trial and fair hearing. Ko a tsarin mulkin Najeriya, constitution na Najeriya, akwai doka da ƙa'ida, in ana tuhumar ka da laifi dole a baka dama ka yi bayani. To amma ita ba za a bata dama ta yi mai ba, ta yi bayani. Inda ka san abin da yarinya da take maka a gidan nan, to ko ba mai take miki, dan me ba za ki haƙuri ba? Dan me ba za ki haƙuri ba? Ko saboda ni tun da nake banci ina ƙaunarta, abin da ya shafe ta ya shafe ni. To ita wani gida abin da ya shafe ta bai shafe ka ba? Ka ji munafikin Allah. Za a zauna lafiya irin wannan gidan? Ba za ta ba zama lafiya irin wannan gidan ba, saboda ba gina gina akan adalci ba. Ba shi zai ba ku mamaki ba, akwai mai gidan da ko dawaye zai shigo gida, akwai bambanci tsakanin ran da yake ɗakin uwar gida da ran da yake ɗakin amarya. Idan ka ga ya shigo cikin gida ya saka babbar rigar, an sake ta haka an babaje ta, hannuwan na ciki, to ɗakin amarya zai shiga. Me yasa aka sake babbar riga aka mai da hannu a ciki? Munafiki akwai abin da ya koso a ciki. In ya shigo da ba sai ya tsime, ya sha muru, duk wanda ya kalle shi ya harare shi, ya zare masa ido, saboda kana tambaye shi mai ka ɗauko, har ya samu ya shige daga ciki. Wani mai gidan Ran da aka ce na ɗakin amarya, ana sallar isha ya shige cikin ɗaki. Ƙarya nake? Daga tsakar gida kana jin dariyarsa. Ƙyal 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 ƙyal. Amma ran da yake ɗakin uwar gida, wai baiwar Allah ta yi sabon kitso, ta yi kwalliya, an kashe ɗauri tun ɗan kwalin yana gaban goshi bai dawo ba, har ɗan kwalin ya dawo tsakiyar kai bai shigo gidan ba, har ɗan kwali ya isa ƙeya bai shigo ba, har ɗan kwalin ya kai ƙasa, bacci ya wuce da ita kenan.
Ko yana ƙofar gida yana jin BBC.
Eh, kaji ana rama ce mama shi ba da haushi ba. Ba fa inda ya je yana ƙofar gida yana jin BBC ko yana danna waya a ƙofar gida. Sai ta yi bacci, jambaki ya ɗabi yawun bacci, ita ma bata san inda take ba, sai lokacin zai shigo. In ya shigo sadaf sadaf sai ka ce ɓarawo. Ya lallaɓa ɗan filin da ya saura kan gado, ba zai ce ta matsa ba dan kar ta tashi daga ƙarfe nawa ya dawo. Daga nan sai ya saka ya kwanta, sai dai su haɗu da safe. An yi adalci? Ran da yake ɗakin uwar gida, yadda ka sa an koro shi da sassafe ya fito. Sai da asuba ma an yi ba zai dawo gida ba sai rana ta fito. Yana sai tsaye da abokai a bakin ƙofar masallaci, gwauraye ana ta surutu. Ran da yake ɗakin amarya, in an je masallacin ma rana yi ƙoƙari. Ana gamawa ya dawo. Uwar gida ta ta mamaki, mutumin nan yana gidan nan. In yana ɗakin ta tun ƙarfe 8 ya fita. Amma yau 8, 8:30, 9, 9:30, 10, 10:30, 11. In an ce mai gida lafiya, da dokin san yanayin kwastomomin namu ne, ba kullum suke zuwa da wuri ba, wata ran sai da azahar suke zuwa. To matsiyaci ake ba sa zuwa da azahar sai ran da ake ɗakin amarya. Saboda haka ka makale a gida har azahar. Akwai adalci? Rashin adalci na mazaje babu shakka ya ba da gudunmuwa mai yawa wajen hana a samu zaman lafiya a cikin gida. Amma sai ɓarawo ya ce, Bahaushe ce, an bi ta ɓarawo, a bi ta wa? To bari mu dawo kan uwar gida. A? Da Allah bari tambaye ku, nawa ne cikin maza za su zo su samu matarsu? Ya ce Talatu, ta ce ya zo zauna kusa da ni. Wani labari nake so in gaya miki. Ta ce menene? Aka sa gabana ya fara faɗuwa. Tun ba fara bayani ba, gabanta ya fara me? Gabanta ya fara faɗuwa. Menene? Eh, kin ga da ɗan gidanmu duka ɗakuna uku ne. Yanzu Allah ya ba mu iko mun yi babban gida, ɗakuna wajen guda takwas, kuma ga gidan yana da girma sosai. Da ce, eh, munafikin Allah, me kake nufi? Yi bayani. Ya ce, wai na ga lokaci ya yi, kowa dai gani aiki ya miki yawa a gidan nan. Ta ce, ni na gaya maka aiki ya min yawa? A wai duk da haka dai, ai kina da buƙatar a taimaka miki. Ta ce, a je a nemo 'yan aiki a ƙara. Ce ba wannan nake so in gaya miki ba. Ina so in gaya miki na ga wata yarinya da tsatsiya mai hankali, zan auro ta domin ku zauna. Ta ce ai dama maza munafukai ne. Sanda ake cikin wahala ba a yi tunanin za a wa aure ba, wato sai yanzu kaga kayi kuɗi, babana ya mutu, to yanzu ne zaka ci amana ta. Dama kamin ya mutu ya faɗa, ya ce amma da aka bari a hannunka, amma sai da mashi da zuwa. Ya ce a yi haƙuri Talatu, ba haka ba ne. Wannan auren da kika ga zan yi, zan yi shi ne saboda tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce eh, munafikin Allah, duk sunnonin Annabi babu wacce ka haddace sai ƙara mata. Su sunnonin ina ka bar su? Ya Ce auren da kike gani ba wani aure ne zai kawo miki matsala ba. Yarinya da za a aure da ma yarinya ce karama, ba ta kai ku rigima da ita ba. Eh, yarinya karama, amma munafika za ta aure mun miji. Kishi ya ba ta karama. Ce a kuskure aka samu, ba yarinya ce karama ba, babba ce ta girma. Oh, wata tsohuwar dakariya za a kawo mu, Allah ya isa. Ya ce baki gane ba, yarinyar da fa da zan auro saboda a zauna lafiya sai da na bincika cikin yan uwana na ga wacce take da hankali don ku zauna lafiya. Eh, da ka tashi cin amana ka rasa wacce za ka auro sai yar uwarka, wato ku haɗa kai ni bare a ci amana ta, Allah ya isa. Ke kuskure ne, ba yar uwata ba ce, yar uwarki ce, cikin dangi ki ne da je na samo zan aura. Munafikin Allah, daga tashi auren sai ka je cikin ƴan dangi na ka auro dan ka raba zumunci, kai da Allah, Allah ya isa. Ban gane ba. Ke kwantar da hankalinki, malama ce wacce zan auro. Me amfani ilimin da ba aiki da shi? Ke ba ta yi karatu ba, jahila ce, kashe mahaukaciya za a kawo mun cikin gida. To wai tambaya wa take so a auro mata? In ka ce yarinya ce mai addini, kullum cikin hijabi da niqab har da safa, ya ce imani a cikin zuciya yake, wannan lulluɓe da munafurci wa dai bai san shi ba. In ka ce ke ko hijabi ba ta sakawa, to wata arniya arniya za a kawo kenan. Ban gane ba. Wai wanda wa take so a auro?
Babu.
In ka ce ke saurara ki ji, ni yarinyar nan fa ban ma santa ba, abokaina ne suka har hada magana. Da ce eh munafikin Allah, kai dai kanka ma baka santa ba, shine za a ɗauko abu a dukunkune a kawo mun cikin gida, Allah ya isa. In ka ce ke karki damu, na santa, wurin aikin mu ɗaya, yau wajen shekara 10 muna tare, sai da na karanta halayenta. Ya ce munafikin Allah, a shi shekara 10 ana cin amana ta, to yau abun ɓoye ya fito fili. Idan ka ce doguwa ce, ta ce akwai hauka a gidan nan. In ka ce gajera ce, ta ce gajerun matan nan sun fi kowa zuciya da baƙin hali. In ka ce fara ce, ta ce bilicin ne. In ka ce baƙa ce, ta ce haka zuciyarta take. To wai tambaya ta, wa za a auro? In ka ce ba fulata na ce, ta ce wai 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 sun fi kowa iya munafurci. In ka ce babbar ya ce, ta ce za ta kore ni daga kan ƴaƴana, an ce akwai wani turaren su na tsafi, in dai suka sa mutum a ruwan wanka. In ka ce basakwaci ya ce, a ce daga can ake ɗauko kajin amare, za a kawo mana musiba a gida. In ka ce nufe, ta ce wai wai duniya ta kusa ta tashi. Su suka fi kowa kishi. To yawa take so a auro mata? Abinda nake so ita wannan yanzu, wa za a kawo mata ta zauna lafiya? Wa za a kawo mata? Da mijin da amaryar tun karon farko ta musu kyakkyawan zato? Wane ne ya ce a daina yin mummunan zato? Alarama, Suratul Hujurati. Ya ayyuhal ladzina amanu jtanibu kaseeran min az-zanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Allah sarki.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ya ce ya allazina amanu, ya kun suka yi imani, ijtanibu kaseeran min az-zanni.
Na'am.
Ku nisanci da yawa daga zato, inji Allah.
Inna ba'd dhanni ithm, sashin zato zunubi ne, inji Allah. Wa yasa kike mummunan zato? Dan mai baki kyakkyawan zato ba? Zunnu bil mu'minina khaira, ayyuwa masu imani kyakkyawan zato, inji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ke sai kika tsaya kika yi mummunan zato. Wata ba sa ba garin mata shiga bokaye. Billahi lazi ba zai yi ba, ina zaune kan yayana da zo ta tada ni. Cikin uwata ma ni kadai na zauna, to nan ma ni kadai zan zauna. Baki da hankali, baki ganin cikin uwarki dan ƙarami ne, ba zai iya ɗaukar mutum biyu ko uku ba. Amma wannan katon gida ne ɗakuna bakwai. Ɗakuna nawa? Ɗakuna bakwai. An yi adalci? Wai ke baki da 'ya'ya mata? Kina son su ma za su yi aure iyayen gidansu su cutar da su? Ba ki san mata sun fi maza yawa ba? Ina za a kai sauran? Ina matan da mazajensu suka mutu, ya za a yi da su? Ko ke muguwa, tun da ke riga kin samu miji shikenan, jiba ta tsallake kanki, kan kowa ma ta fada. To ina labarin ƴaƴanki da ƴan uwa da dangi da abokan arziki? Ina aka kai su su kuma? Shi yasa nake baku wata addu'a kullum. Duk wacce ba ta son a mata kishiya, ku rinka mata wannan addu'a. Ku rinka mata. Ba ta son a mata kishiya ba, sai ita kadai. To ku ce, ya Allah, tunda ta ce ba ta son kishiya, ita kadai za ta zauna, ya Allah ka kai ta inda za ta zauna ita kadai. An gane addu'ar ku? Ba ita kadai take so ta zauna ba, to Allah ya kai ta inda za ta zauna ita kadai. Ina ne ake zama mutum shi kadai? Oh, ashe kun san inda ake zama mutum shi kadai. Ta ce ita kadai za ta zauna. Ah, ba sai wata addu'a Allah ya kai ta ina? Inda za ta zauna ita kadai, inda za ta shekara 700 ita kadai. Wataƙila ta shekara 2000 kiyama ba ta tsaya ba, tana nan zaune ita wa? Ita kadai. Amma a nan duniya Allah ya ce ki zauna da wata. Tunda kika ce baki yadda ba, ke ke kadai, to akwai inda Allah ya ce kowa ya zauna shi kadai. Allah ya kai ki ki ta zaman ki ke kadai a wurin. Dan da bari tambaye ki, kina da 'ya'ya uku, huɗu, 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida, kin yi banga banga ba wacce za ta shigo. Idan yau kika fara kika mutuwa, zai riƙe 'ya'yan? Ban gane ba, wa zai riƙe su? Mijin ne zai zauna kullum ya musu wanka, ya musu abinci, ya wanke musu kaya, ya goge ƙananan, ya canja musu pampers, ya komi? Mijin ne zai yi? Wa zai yi tun da kin mutu? Oh, sai yanzu ne za a je a auro wata da kika hana ta ta shigo sanda kike da rai, ke ga muguwa. Yanzu mala'ika mutuwa ya shaƙe ki, an kai ki kabari. Dan ita ce mara aikin yi, sai yanzu za a auro ta ta zo ta lura da yayanki. Ba ta san ki ba, ba ta san daɗin zama da ke ba, ba ta san alherin ki ba, ba ta san mutuncin ki ba, ta zo ta riƙe yayanki. Ke ga ƴan renin wayo, ke ga ƴan renin hankali. Ai idan kina so ta riƙe miki yaya bayan ki mutu, ta kyautata musu, to ki matsa a auro ta tun kina da rai, ki zauna da ita, ki kyautata mata, ki nuna mata kirki, ki nuna mata mutunci, ki jawo ta kusa da ke, ki girmama ta, ƴaƴan su saba da ke, su gane ke ma uwarsu ce, su saba da ita, su gane ita ma uwarsu ce. Idan kika mutu, wallahi in mai tsoron Allah ce za ta riƙe ƴaƴanki, ko ba za ta riƙe ba? A amma yanzu kin yi ba gaba gaba mai shigowa, yanzu mala'ikan mutuwa ya hura miki usul, kin wuce kabari. To kuma yanzu sai a kawo wata, bata ji ba, bata gani ba, sai ta fama da wayannan yaran. Kin cuci ƴaƴanki, baki taimake su ba saboda tsabar san rai. Saboda me? Saboda tsabar san rai. Ƴaƴanki ma kin musu mugunta. Shi yasa sai ga an auro amarya ta ce wallahi ta ba za ta yi wannan wahalar banzan ba. Kaga yara, uwar gidan a wulakance, a tozarce, ba daraja. Wasu ma su sangarce, Uban yana can neman abinci, ta kuma amarya bata san uwarsu ba, babu ruwanta da su. Waye cuce su? Uwarsu. Tana kabari suna mata Allah ya isa. Ki yi kyakkyawan zato idan za a miki kishiya, ki dogara ga Allah, ki ta addu'a. Ya Allah, na maka alƙawari, matan nan da za a auro zan riƙe ta kamar ƙanwata, uwa ɗaya uba ɗaya, zan riƙe ta da kyakkyawan zuciya, zan kyautata mata. Ita kuma in ta zo da niyyar ta ci amana ta, ya Allah, ga ka ga ta. In ta zo da niyyar cutar da ni, ya Allah, na barka da ita, amma ya Allah, ka shaida ni ba zan cuce ta ba. Wallahi za ka ga taimakon da Allah zai miki, ko ta niyyar cutar ki Allah ba zai bari ba. Saboda me? Kin yi abin da Allah ya ce a yi. To amma kin tsaya ke kulla mata munafurci. Wata uwar gidan fa in ta san mijin yana da ciwon ulcer, ba abin da bai so kamar barkono. To duk ranar girkin amarya tana nan tana lura, ta daka barkonon ta da ku yana nan aji. Amarya na shiga ɗaki ta zo da gudu ta buɗe, sai ta zuba, sai ta gauraya, sai ta koma ɗaki. Mai gida bai wa farko ya fara tari, yana inna lillahi, na ce a daina samu. Tana wallahi a tarihu ne ƙwara biyu. Baiwar Allah, akwai ƙidahu da aka zuba baki nan. Gobe haka, jibi haka. Ta ce to an ce abin hannu ne. Ba wani hannu, hannun uwan gulma ne. Har ma miji ya tsare ta. Kai, akwai wata uwar gidan ta iya yi wa kanta kitso, akwai matan da sun yi wa kanta kitso. Kawai nan da miji zai dawo ɗakin ta da yamma, amarya ta ga uwar gida na tsefe kai. Yayin da daddare kina tsefe kai, wa zai miki kitson? Ta karkare da ta ce lallai ke ba kuwa ce a gidan nan. Kitso za ki je? Ta ce a'a, a ɗaki za a mu. Wa zai miki? Za ki gani da safe. Amarya tana ta mamaki. Da daddare miji da bacci sai ta tashi, ta koma falo, ta kunna wuta, ta zauna gaba da shibiro, ta zuba wa kanta kitso raɗau. Kawai da safe amarya ta ga uwar gida ta fito kai ba ɗan kwali, ga kitso ya zauna. Yaya, wa miki wannan kitso? Ta ce mai gidan. Ya yi kitso ne? Ta ce a ƙwararre ne sosai. Kullum shi yake ban sai dai yana da matsala guda ɗaya, kimar magana zai nuna maki da farko shi bai ma san magana ba. Sai kin buɗe masa wuta, ya ga wuta ta yi wuta, to lokacin da zai je miki. Ce Allah ya kawo da ranar girki na, in yaƙi za a yi a gidan nan ma sai yawon. Kawai ta tsefe kai ita ma. Mijin ya shigo ya gama cin abinci ya zauna. Kawai ta zo ta miƙo masa kai ta ce fara. Ya ce me zan fara? Ta ce masa rashin hankali, fara. Lafiyar ki kuwa? Eh, in ma yana da aljanu za ka gane. Ya ce me? Ta ce kitso za ka mun. Ni zan miki kitso? Ta ce billahi lazi rufa kanka asiri, in ba kai ba za a yi bala'i. Mijin ya ce ashe yarinya mai aljanu na auro ban sani ba. Yayin kura zai fita, sai za ta kamo rigarsa. Ya bar mata rigar ya fita da gudu, bai kwana gidan marara. Aka ce ya ce wallahi aljanu ne ita, jiya ta kusa ta shaƙe ni. Daga can ya aiko mata da takardar saki. Wa ta kulla wannan sharrin? Uwar gida. Ka ji munafika. Uwar gida ya zama uwar gulma. Da ta kulle kulle mana. Ta tare ƴaƴanta duka su samu su kin amarya. Gida ya dagule. Mai gida bi duk hanyar da zai bi hada kan iyalansa. Wata munafuka guda ta wargaza gidan gaba ɗaya. To su ma amaran akwai criminal a cikin su. Amaran akwai me? Akwai criminals a cikin su. Akwai wacce tun kafin ta zo ta zo da niyyar sai ta kori uwar gidan. Akwai wacce ta buga uwar gidan waya. Ta ɗauka. Kin san da wa kike magana?
Na ce a'a, ban san wace ce ba, wace ce? To in baki sani baki sani, amaryar mijinki ce. Kuma na kira ki ne in ja kunnen ki. Ni kin gani nan, in kin shirya a zauna lafiya, well, I don't have any problem. Amma kika ce wai zaki gwada min wai ke ce uwar gida, ke kika fara zuwa, wallahi I will deal with you seriously. Shi yasa na ya kamata in kira ki in gaya miki tun daga yanzu. Ni ka'ida guda ɗaya nake da ita: you do me, I do you. Bata shigo gidan ba fa, wai ta kira uwar gida tana jan kunnen uwar gida. Da Allah, wannan ta shigo za a zauna lafiya? Ta shigo da niyyar su zauna ko ta shigo da niyyar koran uwar gidan? Da niyyar koran uwar gidan ta. Kuma wallahi ƴan mata da nake gani masu ɗan bilin bilin nan, akwai criminals a cikin su. Sai ke zauna da mijinki shekara kaza, kuna zaune lafiya, hankalin ki kwance, baki taɓa sanin rigimar duniya ba. Daga nan da ta shigo gidan, ke da ƙara zama lafiya sai ran da kika shiga kabari. A shirye suke. Jiya nake gaya muku yadda irin wayannan amare suke idan suna so su tada uwar gida hankali. Dama za ta zo za ta lura mai gidan yana dawowa da rana, sai ta gane ya tafi ofis baya dawowa sai ƙarfe 4 ko ƙarfe 5. To da ta tashi kulla iya shege, kusan me za ta yi? Sai ta bari irin 12 rana ɗin nan, kawai sai ta buga masa waya. Yana duba ce a amarya ce, amarya ce, sai ya ɗauka. Yana ɗauka ta ce baby, ta ji munafuka har da wani lankwashin murya, in baby, zai ga ce wata kuliya.
Mata akwai masu cewa baby kamar ba kuliyoyi ba ne.
Alarama ya ce kalmar baby da mata tafi da nisa har cikin gidan su alarama na mata shiga. Ya ce lafiya? Ta ce cikina ne yake ciwo ya kulle, ji nake kamar ba zan rayuwa ba lafiya. Sai ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ni dai ka yafe min duk laifin da taɓa maka, ka gafarta min, ni na fahimci lokacin mutuwa na yanzu. Inna lillahi, inna lillahi. Sai ta fashe da kuka, sai ta kashe waya. Tana kashe waya sai ta tsalle ta fada kan kujera ta tunzire da dariya. Ta ce yanzu nan za ka gan shi. Da Allah zai zauna, zai zo ga halin da mai amarya take ciki. Uwar gida sai ta ji ana buɗe gate, waye ne yau ƙarfe 12 rana zai dawo gida? Kawai sai da gaba gidan ya fito, hankalin za a tashe, bai kallon kowa, faga faga ya rufe ɗakin amarya. Ta ce to baban Larai ne yau ƙarfe 12 a gida? Ba sallama ya rufe ɗakin amarya. Yana zuwa na faɗawa ɗakin, kusan me zai ci a cikin ɗakin? Sai iske ta ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga jalebe, ga hawayen masoyi. An kashe ɗaurin ɗan kwalliya, kalli kudu maso arewa. An kunna AC, ɗaki ya yi sanyi, an sa turaren wuta, ɗaki ƙanshi yake yi gaba ɗaya. Ita ma ta fesa turare. Yana sallama yana shigowa sai ta yi wuce tsalle ta rungume shi, ta kirkire da baby, ashe zan ganka. Sai ya tsaya haka ya samu ya bambare ta da ƙyar tukunna. Lafiya kika buga mun kika ce baki da lafiya, me ke faruwa? Ce wallahi ni na rasa inda zan sa kaina tun da ka fita gidan nan, na ji gidan ba daɗi, ɗaki ya mun duhu, da ƙyar nake numfashi. Maybe wallahi baka sani ba, ɗazu wani abu nake ji ya taso ya tokare min zuciya kamar zan yi amai, wallahi da ƙyar nake numfashi. Na ji ni dai Allah ya jarrabe ni da ƙaunarka, ko ta addu'a kamar ma ni ban sani ba, ni dai.
Shi kuma sai ji daɗi sakare, bai san tarko aka ɗana mashi ba, sai ya girgiza kai, ya ce eh, babu shakka ta asibi soyayyen mu na san ta musamman ce. To baby, ka zauna mana, kana tsaye. Ya ce kin san ana jira na ofis. To shi ne har ka riga ka shigo, ka zauna mana. Sai ya zauna ɗan kan kujera. Yana zauna sai ta tsuguna ta cire mai takalmi, a cire mai safa, a ɗan masa massage a kafarsa. Yana wallahi ta asibi auren ki ba karamar rahama ce a gidan nan. Ita uwar gida tana can fa tana jira ya fito, tana kallon iko Allah. Gabanta yana faɗuwa uku uku, wai me ke faruwa ne? Sai a je a ɗauko wani ɗan zoɓo mai sanyi a sake bashi, a ɗan zuba mai a ya ƙara korawa, ya ji zoɓon nan ya ratsa har ƙwaƙwalwarsa. Haka za ta riƙe shi da surutun banza da wofi, sai ta ga ya kamar minti 40 ko 50 a cikin ɗakin. In ya ma zai tafi, to biyu kana iya koma yanzu ka ai na ɗan samu kwanciyar hankali da ganka. Sai to shi ke da baby, mu fita mana idan raka ka. Sai ce to. Kawai sai ta ga amarya da mai gida an fito. Amarya na kirkirewa dariya, tana shewa, tana ɗan gyara masa hula. Da Allah ka ɗan aje hula a 60 za ta fi kyau. Uwar gida na can na kallon ikon Allah, tana to fa wanda yahudanci da aka kawo a cikin gidan da ban san da shi ba. Yanzu ta raka shi ya tafi. Kun san me za ta yi? In ta dawo cikin ɗaki, kawai sai ganta ta ɗauro tawul, ba ɗan kwali da ƙaton buta, ta tafi banɗaki bai za ta yi wanka. Wani darasi take so ta koyar? Cewa da miji ya shigo ayi kwanciyar aure ko? Kuma ƙarya ne. Menene? Uwar gida ta shiru ta ce to baban su biyan har da rana. Sai ta ji wani ɓaci ne kamar za ta mutu. In ta shiga dama iya shege ne, ta ɗan jijjiga jikinta, ta jijjiga kanta, sai ga ta fito tsakar gida, an ɗauko tawul ana wani dandannawa, ana waƙa ta baba da ke coge, sakarai ba ta da wayo. Da wani tambaye ku, idan mai gida ya dawo ɗakin uwar gida, ranar za a yi bala'i ko ba za a yi bala'i ba? Wa ta ƙulla wannan sharri? Me mai gidan zai gaya mata ta gamsu cewa ya zo duba amarya ba ta da lafiya ne? Ai da ya magana shi da ya ce wannan akwai ɗan renin wayo. Ta ce dama tun kafin auren nan ƙawaye na sai sun gaya min ba za ka yi adalci ba, ni lulu sakare. Na ce a'a, baban Larai ko shekara 13 bai taɓa danna haƙƙina ba, ashe kowane gauta ja ne, sai dai in ba kai shi rana ba. An rinka bala'i kenan, in ba a yi sa'a ba har miji ya gagar haƙuri ya saki uwar gidan. Wa ta kulla wannan ya shegen? Wannan ya amarya da ke ganta ke rena mata hankali, yar munafika munafika amaryar nan ita ce ta kulla wannan ya shegen. To ga tambaya, rikici a gidan mazaje inda ake auren fiye da mace ɗaya, rashin zaman lafiyar da ake samu, laifin waye? Laifin mai gida shi kadai? Laifin uwar gida ita kadai? Laifin amarya ita kadai? Laifin waye? Oh, kun canja ansa kenan. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da mazajen ku lafiya. Allah ya zauna da ku a gidajen ku lafiya. Waɗanda ba su da mazajen, Allah ya ba su na ƙwarai. Allah ya ba su masu tsoron Allah. Allah ya ba su mutanen kirki waɗanda za su riƙe su da amana. In Allah zai ba ku mazaje, kada ya ba ku marwaci ɗan ƙanƙamo, ɗan ƙyam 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 ƙyam. Allah ya ba ku mutumin kirki mai kyauta wanda zai ba da kuɗin data, ya ba da kuɗin anko, ya
Kansu chairman ya muna nan tare da shi a baya.
Yanzu ake sanar da ni cewa Honorable Isiyaku Bawa Na'ibi, shugaban karamar hukuma, muna tare da shi a wannan wuri. Akwai Sheikh Umar, an faɗa min muna tare da shi a wannan gari. Ya shigo amma kamar ya dan samu dan rashin lafiya haka, ya dan samu dan attack. Ya jikin nasa? Ya shekana. Adala Allahu baka Sheikh. Ku yi wa Shehu addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ba shi lafiya.
Ya ɗan samu attack na ulcer. Yana jin abin tsawon lokaci, amma kun san nan Izala da taurin kai wajen sunna. Saboda tsabar neman falala da lada ta wannan wata mai albarka, ya ci gaba da azumi har sai da ya ga idan an ci gaba da azumin za a cutu kamin ya haƙura. To muna addu'a Allah ya baka lafiya. Duk wahalar da aka sha Allah ya sa ta zama kafara. Ana rama ma ya ɗan jijiki dan kwanan nan, amma alhamdulillah ya ɗan fara samun sauƙi, Allah ya ƙara masa lafiya. Mu duka Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Wacce take da miji wanda ake samun rikici, Allah ya sulhunta su. Wacce ke rigima da ƴan uwan miji sun sa ta gaba, Allah ya daidaita su. Wacce ke rigima da kishiya, Allah ya sulhunta su. Wacce ita ko miji ko ɗan ba lafiya, Allah ya ba da lafiya. Wacce take da yaro ya fandare ya fara shiga shiriri ta, Allah ya gyara mata shi. Wanda mijin da ya shiga shirme, in ya fita bai dawa sai ƙarfe 1 na dare, Allah ya gyara mata shi. Yana yin sallar isha ya dawo gida. In ya ce zai tafi yawon banza, Allah ya sa ya ɓata kai ya sake dawo a ɗakin ta. Wacce kuma ita kadai ce bata da kishiya, baiwar Allah, ita kadai, Allah ka tausaya mata. Allah ka bata kishiya amma mai imani. Ka bata kishiya Allah amma mai tsoron Allah. Ya ba ku ce amin ba? Ya Allah, duk wanda ba ce amin ba, Allah ka sa mata kishiya guda uku a wannan satin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.